Wata 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shi ne ya dace da 10 ga watan Mayu, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 20 a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. A cikin tambayoyin da za mu amsa a gurguje, muna da kwantai ɗin tambaya ta jiya wanda wata baiwa Allah ta rubuto daga ƙasar Saudiya. Tana cewa fatawar da aka amsa na mata takari kenan da suke zuwa ƙasar Saudiya aiki, akwai kuma agent da suke ɗaukar su. To shine take cewa agent ɗin sukan sa musu kuɗi mai yawa kafin su kai su daga nan Najeriya zuwa Saudiya. Sannan kuma idan suka je, agent ɗin sukan ce sai sun ba su albashinsu na wata 3. Wai hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? To, na farko dai, dangane da ɗaukan ku a kai ku ku je ku yi aiki, agent da suke kai ku ba tilas suke muku ba. Duk wacce ta ga dama ne za ta je, wacce ta ga dama ba za ta je ba. Mutum ne zai maka aiki, sai ya ce sai ka ba shi kaza. Idan kai karan kanka ne za ka je, watakila ka kashe naira 350,000. To kuma shi zai kai ka, shi zai ma kaza, shi zai ma kaza. Wataƙila shi ma agent ɗin akwai kuɗaɗen da yake kashewa. Sai ya ce sai ka bashi miliyan 1, kuma ka yadda ka ɗauki miliyan 1 ka bashi saboda zai kai ka Saudiya. To me kuma na zuwa ka tambaya ka ce wai daidai ne ko ba daidai ba ne? Ai ciniki ne kuka yi. A ƙa'idar ciniki, yanzu wannan microphone ɗin in ana sai da shi 10,000, sai muka zo muka yi ciniki da wani, sai ya ce min shi sai dai in sai shi 50,000. Shi haka microphone ɗin sai ke 50,000 ne. Sai na yadda na saya 50,000. To ya zan zo kuma ina bin malamai ina tambaya cewa wai hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? Ai ni na ga dama na siya. Kenan shi ka'idar kasuwanci, duk wanda ya taya maka kayansa, ya gaya maka farashin kayansa, ya ce maka gashi, kuma ka yadda ka saya, shi kenan. Illa iyaka ni yanzu a matsayina mai ba da fatawa, tunda ni ban san nawa agent ɗin suke kashewa kafin su kai ku ba, kuma ban san ƙulle-ƙullen da suke ba, su ma watakila akwai waɗanda suke ba wa kuɗi in sun je can. So ban da dalilin da zan ƙayyade farashin da agent zai ɗauki ɗan takari ko 'yar takari ya kai ta Saudiya in ce wai sai a ba da 100,000 kaza. Ban da ikon da zan yi wannan, saboda ban da ilimi a kai, kuma ban da iko a shari'a ƙayyade wa mutum farashin da zai yi na harkar kayansa na kasuwanci. Abu na biyu shine, su suka gaya muku kafin su ɗauke ku su kai ku cewa idan kun je za su karɓi albashinku na wata 3 na farko, kuma kuka yadda suka kai ku, saboda kuna so ku je Saudiya ku yi aiki a gidan Larabawa ku samu kuɗi, wanda ban sani ba, haka dai kika rubuta, baiwa Allah. Amma idan har a ce za a karɓi albashin ki na wata 3, to ke me za ki ci a wannan wata 3? Ko dai suna karɓan wani ɓangare na albashin ku. To shi ma yadda kuka yi, tunda ke balagaggiya ce, baliga ne, kuma kika yadda, shikenan. A nan ni a fahimta ta babu wani abu na haramci a ciki, tunda ya gaya muku kuma kun yadda. Kafin ya kai ki ko kafin ya kai ka Saudiya nan ya ce ga kuɗin aikinsa, sannan kuma da sharaɗi sai an ba da kaza, kuma ka yadda, ka ce eh ka yadda, shikenan. Idan ka ga baka yadda ba, baka amince ba, shikenan sai ka ce a'a. To idan kuma misali mutum an kai shi ne aka masa tilas, aka ƙwace masa kuɗi, to wannan shine haramci zai zo. To sai dai kawai a ce a yi wa su agent ɗin nasiha su ji tsoron Allah. Agent da suke ɗaukan mutanen mu na takari suna kai su ƙasar Saudiya, ku sani cewa suna.
Zuwa neman abinci ne, suna zuwa neman arziki ne, bai kamata ku tsananta musu ba gaskiya. Duk da ba zan iya cewa ga abin da za ku karɓa ba, amma dai bai kamata ku tsananta musu ba, bai kamata ku cutar da su ba, kuma bai kamata a ce mutum ya zo bayan an sa masa kuɗi tsububu kafin a kai shi, sannan kuma sai a ce kuma sai ya ba da wasu adadi na albashinsa. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi: inna Allaha yuhibbu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, wa samhan idza iqtada. Allah yana son bawa mai sauƙi in zai sayi abu, mai sauƙi idan zai sayar, mai sauƙi kuma idan aka zo aka nemi ya biya, kuna makamancin wannan. So annabi yana son a yi rinƙa yin sauƙi a kasuwanci, baya son a rinƙa tsanantawa a harkar kasuwanci. Ɗan kasuwa ko ɗan mai business da yake tsananta mutane, to wannan bai shiga cikin addu'ar da annabi ya yi ba ga 'yan kasuwa, da ya musu addu'a ta Allah yana son su ko Allah ya musu albarka. So wannan dai shine abin da zan iya faɗa akan agent agent masu ainihin wato kai mutane Saudiya. Kuɗi da suke sawa, tun da su suka gaya muku kuɗi kuka yadda, shikenan, babu haramci a ciki. Jinga da suka yi da ku na cewa sai kun ba su wani adadi na albashin ku kuma kuka yadda, shi ma babu haramci a kai, tunda almuslimuna ala shurutihim, sai da ku suka yi muku sharadi, ba tilas suka yi muku ba. To amma sai dai a musu nasiha a ce su rinka sauƙaƙa muku, su daina kuntata muku. Wato abincin da za a ci yau da gobe da sauransu. Idan Allah ya sa ka samu wannan yan buge-bugen da kake, make-maken da kake yi, za ka iya riƙe mace daidai gwargwado. Ka auna ka ga samun ka, shikenan. Yanzu wani zaka yana da albashin naira 100,000 da kaza, amma Allah bai aure ba. Sai na Umar ya ga wani bai aure ba, ya ce, "Kai, me yasa ba kai aure ba?" Ya ce, "Immal ajiz wa immal fujur", ko dai gajiyawa ko kuma fajirci. Akwai gajiyawa na talauci, akwai gajiyawa na ainihin wato ba ni sunan shi na rashin lafiya. To wannan mutum yana da uzuri, al'ajiz, ko kuma fajirci. Haka kullum mutum ya ƙi yin aure sai neman 'yan mata. Shi bai zai aure ba amma yana bin 'yan mata, wayarsa a cike take da 'yan mata sun fi 100. Maye ya leƙa can, ya duba nan, maye mana. To me za ka yi da mata 100? Kullum kullum wani ana bani labari, ana gaya mu shi inda zai bacci kullum wayarsa a hannunsa da hoton mata yake. Haka za ka ƙare jarababbe, fitinanne, kwaɗayayye. Wallahi tallahi ka je ka ta leƙe-leƙen matan a banza, ka zo ka ƙare da ƙarshe ma ka je ka nemo wata wata harari garke harari garke, ku je ku ƙarasa a can. Ka tsaya ka yi aure na sunna, ka hutar da kanka, shi ya fi maka sauƙi. Tare-taren hotunan mata, makale-makalen hotunan mata ko sanya hotunan mata a waya, wallahi ba shi zai kai ku ba, ya ku samari matasa. DP ɗinka hoton mace, in an buɗe ainihin wannan wayar ka ana buɗe hoton mace, wane ne hoton mace, kuma a banza ke ta wahala. Duk wanda ya ɗora wa kansa kallace-kallacen matan nan, wallahi ya gayyato wa kansa bala'i. Su mata haka suke. Ana wata ba ta da kyau ma, da ta ɗauki hoton kanta tana liƙawa a Facebook ɗin nan ko WhatsApp ɗin, sai ga kamar ita tafi kowa. Haka za ka gama jarabar ka a banza a iska, tana can ma bata ma san da kai ba, banzan bazara karan kaɗa miya, kana ta shirme. Ku daina yi, bayi da kyau, ga saɓon Allah ga kuma rashin biyan buƙata. Wata ma yarinyar ma daga ganinta ma kai ka san ba ajinka ba ne. Yau dan yanda Allah ya yi ka dama ba irin wannan ba ne za ka aura, ta fi ƙarfin ka wallahi. Sai dai ka je ka dage da sallah da kiyamun laili da azumin nafila, ka je ka samu hurul ini ta aljanna. Amma in dai wannan yarinyar ne da kake sawa a hotonka a cikin wayarka, ta fi ƙarfin ka wallahi. Yawa ta fi, dan akwai mata masu tsada, ba mata ne waɗanda suke jaga-jaga kawai kowa zai je ɗiba ba. Duk ka cika wayarka da su, ba amfani. Haka su ma matan lokacin auren yaƙi an ƙi a yi. Ban yi ba sai na gama jami'a, daga jami'a sai na samu master, daga master degree sai na je na yi kaza, sai na kama aiki a guri kaza. Ke yanzu a wannan halin da ake ciki, Allah ya miki rufin asiri, kika samu mijin da zai aure ki, ai sai ki rufa kanki asiri, ki je ki auren ki. Ki tafi gidan mijinki, ki je ki karasa auren ki. Duk wacce ta yi wa kanta dogon jinkiri za ta ga jinkiri a wannan zamanin. In Allah ya fito da manemi, an yi bincike, an yarda da addininsa da mutuncinsa da sani ya kamata sa, a je a aure, Allah rufa asiri. Duk wanda ya jinkirtar da yarsa ya ƙi ya aurar da ita saboda burin duniya, to ka zo ka aura mata sa'anka, kai ubanta ko kuma yayan ubanta ko wani abu makamancin wannan, ko kuma a je a auri wanda ba a so a dolen dole. Wallahi ina gaya muku bila adadin, inda zan buɗe waya yanzu a bubugo, Sun fi a irga sun kai munzalin aure. Duk abin da mace take da shi, take gadara da shi, Allah ya ba su, amma auren ya gagara. Ba maza. Yanzu maza tsada suke yi, kar ku ɗauka maza kayan banza ne, tsada suke yi sosai, in gaya muku gaskiya, ƙwarai da gaske. Yanzu tsayawa ake darjewa fa, ba wai har abu nan ba. Sai ka ga mutum, ke yasa za ga mazan suna ta muku wasa. Ya zo yau sati ɗaya, sati biyu, ashe ya je ya hango wata, zai tsallaka titi ne anguwarsu ya hango wata, ya bi ta kuma ta bashi lambar waya. Ke yanzu an gama da ke, kina can kina ta atishawa, baki ma san me yake faruwa. Ku ji tsoron Allah, in mijin aure ya zo ku yi aure kur. Akwai waɗanda yan aƙidar a zauna ne ba za a yi aure ba, sai fitina, a ta bin maza, ana ɗaukan hoton maza, ana ta kiran maza a waya kullum. Ina gajiya, lafiya, kwana biyu ba mu gaisa ba. To ina ruwanki da shi? Kwana biyu ku gaisa akan me? Me alaƙar ki da shi? Ka ji wa mace tana wai kwana biyu baka kira muka gaisa ba. To akan me? Kina mace yana namiji, me alaƙa? Babu wata alaƙa. So ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Allah gyara da mu. Tambaya ta gaba. Wai ya ji wani yana cewa wai duk wani salati da ba salati Ibrahimiyya ba bid'a ne. Shine ke neman ƙarin bayani. Gaskiya watakila ko dai baka ji malamin yayi bayani na daidai ba, kai ne baka ji daidai ba. Ba za a ce duk salatin da ba na Ibrahimiyya ba bid'a ne ba, haka ba ne ba. Akwai salatin annabi wanda ba ana cewa salatin Ibrahimiyya din ba ne ba, wanda kuma sun inganta. So ba haka ba ne wannan maganar, ka je dai ka sake saurara ko kuma ka je ka da tambayarsa. Wannan tambayan shi ma daga Instagram ne. Menene hukuncin wanda ya kitso yana namiji a musulunci? Allah ya ƙara lafiya da imani, amin summa amin. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya hana mu mu yi kamanceceniya da mata. Idan har a al'adar mu yin kitso kama ne da mace, to haramun ne. Amma akwai wasu zaka ga al'adarsu maza suna kitso, mata ma suna kitso, suna ɗaure gashinsu. Za ga wasu daga cikin Larabawa za ga suna ɗaure mai, suna ɗaure gashinsu kamar yadda mata suke ɗaure gashinsu. To amma mu dai mu a nan yin kitso kama ne da mata, dan asalan ma ba mu da ma gashin da za mu kitsa shi. Matan namu ma yaushe suka samu wadataccen gashi, balantana mu kam Allah ya rufa asiri. Ka je ka share wata guda ma gashin bai ma gama bai tsiro ba. To bai kamata namiji ya gashi ya kitso ba. Manzon Allah yana cewa a hadisi, la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wa la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsine wa maza masu kama da mata, kamar 'yan daudu kenan. Duk wanda yake yin harkar daudu yana ƙoƙarin mai da kansa mace, in zai magana yana karya, yana tafiya yana sa dan kwali, ko yana tafiya yana kada jikinsa kamar yadda mace take yi, ko in zai tafi sai ya rataye dan kwali ko gyale a kirjinsa. Duk wannan iskancin da rashin mutuncin duk annabi ya haramta kuma ya tsinuwa a kai. Haka zaka ga wani yana tafiya shi kaɗai yana ta kakkarewa yadda ka san me zan ce ne, kamar tarwaɗa. Wai shi yana kamanceceniya da mata, wannan haramun ne. Amma akwai wanda haka Allah ya halicce su, ɗabi'a su haka take, wannan ba su ake magana ba. Wanda yake yin ƙoƙarin ya mai da kansa wato al-mutarajjila, ko kuma wannan wanda yake ƙoƙarin mace ta mai da kanta namiji, ko kuma namiji ya ƙoƙarin ya mai da kansa mace, wannan annabi ya haramta. Haka mata ma akwai wanda zaka suna shiga irin na maza, kaga ta saka babbar riga, ta ɗauki hula ta saka, ta saka gilashi, ta sa kayan maza, sai kaga ta saka. Wannan haramun ne kuma tsinuwa annabi yayi. Allah ya tsine wa mace mai yin wannan ɗabi'a. Amma akwai wando na maza, akwai riga na mata. Ai, akwai, sorry, akwai wandon maza, akwai wandon mata, akwai rigar maza, akwai rigar mata. Haka ne ko? Akwai hula mata mata, akwai hula ta abin nan ta maza, akwai agogon maza, akwai na mata. To idan mace ta sa kaya irin na mata, ko da maza suna sa irin waɗannan kayan, amma ɗinkin maza daban ne, wannan bata shiga cikin wannan tsinuwa ba. Allah ya ganar da mu. A daina irin wannan harka ta daudu daudu da wannan mutum ya rinka gantsara yana mai da kansa kamar mace da sauransu. Akwai wani wanda na taɓa gani wata rana, abun kamar ka ɗauki bulala ka zane shi wallahi. Ko taɓa shi aka yi sai kurin ya karye kamar mace, ya kaza yana tsiya, sai ka ce mace ce. Yanda ka san wannan kamata a ɗaure shi a zane shi da tsumagiya. Komi nasa in takalmi zai sa sai ga yana na mata yake sa. To irin waɗannan haram ne. Allah gane da mu. Wannan ya ce menene hukuncin jayyid? Sannan galiban masu yin kitson nan suna kwafi ne da kamar mutane wasu arna ko 'yan bol. Za ga ɗan bol suna kitso.
Me ya kai ka nan kama da wani ɗan gwal? Me ya kai ka? Bai kamata ka kama da shi ba. Kai da kake da Qur'ani, kake da hadisi, kana da malamai suna maka fatawa. Wannan yake cewa malam, mahaifiyata ce ta samu rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki, shine stroke. Amma duk da haka malam tana iya yin azumi, amma matsalar shine ba ta yin magana. Kuma wani zubin idan tana yin azumin sai al'ada ya zo mata. Malam, za mu rama mata wanda ta sha ne saboda jinin al'ada? A'a, idan har tana da ƙarfin da za ta iya yin azumi duk da ta samu stroke, to ta yi azumi shi ya fi, wa anta sumu khairul lakum. Nan ba ta magana, ko da ba ta magana ai za ta iya ganewa tana al'ada, to sai ta sha azumi. Idan ta sha kamar yadda sauran mata suke sha, bayan sallah sai ta rama wannan, sai ta wannan, sai ta rama. Amma ba za a ce wai ku rama mata ba, tunda ai tana da ƙarfi da lafiyar da za ta yi mai, za ta yi azumi duk da tana da stroke a tattare da ita. Allah ya ba ta lafiya kuma Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Malam, barka da yamma. Malam, tambaya ta ita ce, an haifa mana ƙani amma saboda yanayi na babu ba a yanka masa ragon suna ba, gashi har babanmu ya mutu, ni kuma yanzu Allah ya bani yanda zan yi. To malam, ragon za a saya a yanka ko kuma sadaka za a ba da? Yanzu yaron ya kai shekara 13. Allahu akbar. Kun ji rayuwa ko? Dan uwansu ne aka haife shi, lokacin da aka haife shi babu kuɗi, babu ragon suna, ba hali. Yaron yau ya kai shekara 13, to mahaifin kuma ya mutu. Na farko dai sai muku addu'a ce Allah Ubangiji ya ji kan mahaifinku, Allah kuma ya ƙara kyautata muku da yalwata muku. Kun yi ƙoƙari kuma kun yi abin da ya kamata, ba ku je kuke ta bara a masallatai ba, ba ku je kuka yi ta roƙo ba, ba ku je kuka yi ta kaza, kuka yi ta kaza, kuka yi ta kaza ba. Daman shi ragon suna mustahabbi ne, malaman fiqh suke faɗa. An so ne a yanka. Idan an samu dama fa ni'ima a yanka, idan ba a samu dama ba shi kenan ba sai an yanka ba. Amma mu a ƙasar Hausa har faɗa ake in mutum ya yi wani abu ce Allah ya kiyaye ba a yanka min ragon suna ba, sai ya daki ƙirji wai in bai yi kaza ba ba a yanka mai ragon suna ba. To ragon suna ai ba wani abu ba ne ba, ko ba a yanka maka ba babu komai in dai a musulunci ne, sai dai a al'ada. Yanzu ga mutum ya waye gari an masa haihuwa, ba yi da halin wannan ragon sunan, iyalinsa ta gigita shi ta sa ya biya na ta bara. Wani ya tashi ya fashe da kuka a masallaci wai wallahi an masa haihuwa ba ragon suna. Kaga wannan kukan naka na banza da jahilci ya bayyana a gare ka. Saboda ya zaka je kai kuka akan musabi? Ai ba dole ba ne. Abin da yake to ko layya ne in baka da shi wa ce ka je kai kuka a masallaci ka ce sai an taimaka maka? Babu. So wannan da ba ku yanka ba, ba ku yi laifi ba. Amma yanzu tunda ka samu wadata, tunda daman sadaka ake da nama, ba laifi tunda mahaifinku ya riga ya rasu, sai ku yanka ragon, ku yanka shi kamar yadda ake yankawa, ba a makara, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Ibn Qayyim ya yi bayani, Allah musu rahama, cewa za a iya yanka ko da bayan lokaci mai tsawo. To sai a yanka, sai a ba da a wannan, a ba da shi sadaka shikenan. Kuma amma da ma ba ku yanka ba ma babu laifi, tunda babu hali a wancan lokacin da aka haifi yaron ba ku da hali. Kuma wannan na ji daɗin wannan tambayar don mutane su ji cewa lallai rayuwar nan ana binta a hankali ne. Kuma wannan yana nuna in ina da abu yanzu, in ina da halin abu yanzu na yi, in ba da shi na haƙura. Ba dole ne wai komai sai ka yi shi yanzu yanzu ba yi. Abin da kake da shi yanzu ka yi, abin da baka da shi ka haƙura. Allah ya ƙara mana wadata, Allah ya rufa mana asiri. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, lokacin mu na yin tambaya ya ƙare, za mu tashi a aya ta gaba da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul inna ma unzirukum bil wahyi. Arama bismillah, cikin suratu al-anbiya, suratu al-anbiya kamar yadda muka karanta a jiya. Na'am, arama.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Na'am.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Wannan ita ce aya ta 45 a cikin Suratul Anbiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya fuskantar da mushirkan da ake magana a kansu dangane da gargaɗi da yake musu, ba yana yi musu ne da ka ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ay qul ya Muhammad li haula'il mushrikin, ya kai Muhammadu ka gaya waɗannan mushrikai, wato bayan na bayyana muku abin da na bayyana min hidayatin wa irshadatin, na shiriya da faɗakarwa, unzirkum ala tariqil wahyi sadiq, to ina yi muku gargaɗi a hanya ta wahayi na gaskiya cewa lalle tashin alkiyama babu shakka a kanta, bi anna sa'ata atiyatu la raiba fiha. Yana musu gargaɗi, yana nuna musu su sani cewa lalle fa tashin alkiyama ko kokwanto babu za ta zo. Kar ma ku yi gaggawa, fala tastajilu zalika fa kullu atin qarib. Ba sai kun yi gaggawa ba, duk abin da yake yana tafe to ai a kusa yake. Akram kallah, duk abin da aka ce zai zo to wallahi a kusa yake malam, sai dai in ba a sa mai lokaci ba. Kar ku ga nisan tashin alkiyama, tana nan tafe. Idan kana so ka gane yadda duniya take gudu, kwanakinmu suke tafiya, Allah ka mana afuwa, ka ba mu aikin, ka ba mu daman aikata aikin ƙwarai. Ka ɗauki tsakuwa, tsakuwa, tsakuwa guda 1000, tsakuwa 1000, ka zube a ƙofar ɗakinka. Kullum idan za ka fita ka ɗauki ɗaya ka jefar. Kullum in za ka fita ka ɗauki ɗaya ka jefar. Wallahi za ka sha mamaki, bayan wani lokaci sai ka ga ta zama saura. Sai ka ce yanzu ka yi kwana 1000 kenan. To sauri, ba abin da yake da saurin tafiya irin rayuwa, ba abin da yake da saurin tafiya irin lokaci. Malam, ka rabu da mutum da ka ɗan ɗauki lokaci baka gan shi ba, sai ka ga ya canja. Rayuwa tana gudu. So ina shaida muku cewa Alƙur'ani yana mana bayanin lalle kiyaman nan tana hanya kuma tana tafi. Wala tastajilu zalik wa satarawna fiha ma tarawna min ahwalin wa azab. Kar ku yi gaggawa, za ku ga abin da za ku gani, abubuwa da suke na alkiyama da azaba duk za su. Wala yasma'u summu du'a idan ma yunzarun. Wannan taubih ne da tajhil, yana tuzarta su da kunyata su. Wala yasma'u summu du'a man yad'uhum ila ma yanfa'uhum. Wato shi kurma ko bebe, ka ce kurma baya jin kiran da ake masa mai amfani, shi kurma baya ji. Ka ta gaya masa abu mai amfani, zo ka karɓi 20,000, kurma ne baya ji. Ka tsaya a bayan kurma kana cewa ga miliyan 2 naka ne, bai zai waya, baya ji. To Allah ya kamanta su mushrikai ne kamar kurame ne, ba sa ji. Wa'azin Alƙur'ani baya musu tasiri, wa'azin Alƙur'ani baya musu amfani. To da kaɗan sauko ƙasa kaɗan, ba wai ma mushrikan ba, duk musulmin da yake musulmi wanda ƙur'ani baya ratsa zuciyarsa ko wa'azi baya ratsa shi, yayi ta yanka rashin mutunci da tsiya, a yi ta yin wa'azi ko gezo baya yi, to bai da bambanci da wala yasma'u summu du'a idan ma yunzarun. Idan an yi musu gargaɗi ba sa ji. Ba yadda za ka zo ka yi wa kurma gargaɗi. La yaltafituna ila inzari man yunziruhum, ba sa waiwaya zuwa ga wa'azin mai yi musu wa'azi. Shi kurma dan baya ji, su kuma waɗannan saboda tsiya da jahilcinsu, kai kuma watakila saboda mugun taurin kai, kai baka jin wa'azi. Wani ya zo yana magana yana cewa ni ba ruwana da kowa, duk malaman nan ni ba ruwana da su. Kawai ka ga wani malami ba ruwana, kawai ni musulmi ne. To in ka ce ba ruwanka da kowa, ba ruwanka.
Durowa kai ka zama musulmi haka kawai ba tare da an karantar da kai ba. Ai musulunci ba jahilci ba ne. Ai dole kana buƙatar mentor, kana buƙatar wa zai yi mentoring ɗinka, wa za ka yi koyi da shi, wa zai koya maka kaza. Dole kana da buƙata. Dan ka ce kai musulmi ne kaɗai, ya za a rayu a musulunci ba a jin wa'azi, ba a jin gargaɗi? So wannan haɗari ne ƙwarai da gaske. Wannan yana nuna inadin su, kuma yana nuna ainihin wato intimas basairihim, shafewar basira ta rashin jin wa'azi, rashin wato tausasar zuciya. Shine idan mutum an haɗa shi da Allah baya masa amfani. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani wato idan wani abu na azaba ya sauka gare su, wala in masatum nafhatun min azabi rabbika. Ka karanta? Idan wato nafha, wata ta'ifa, wani ɓangare na azaba ta Ubangijinka ya shafe su. Kalmar nafha wato kaman yar azaba bata kai ta kawo ba ta same su. La yaqulunna ya wailana, sai ka ji suna cewa kai tanmu. Azaba fa dan ɓangare kaɗan shine nafhatun min azabi rabbika. Wallahi da sannu zaka ji suna cewa ya kai tanmu, inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance azzalimai ne. Na'am, duk wanda bai ji wa'azi ba, duk wanda bai ji gargaɗi ba, duk wanda bai ji tsoron Allah ba, duk wanda bai ji gargaɗi da faɗakarwa ba, wallahi sai yayi nadama. Lokacin da Allah zai zo yana gana maka azaba, sai ka buɗe baki da kanka kana da na sani, kana cewa da na bi gaskiya na huta. Kuma kullum idan ana maka wa'azi ana ma gargaɗi, ba mai wa'azin zaka duba ba. Shi mai wa'azi dan aike ne kawai. Wataƙila wa'azin da yake shi ma yana yi wa kansa, wataƙila shi ma yana aikata laifin. So kana tuna Allah ne, kana tuna kwanciyarka a kabari, kana tuna mutuwarka. Amma mutum ya ce ba ruwansa, baya jin wa'azi, baya ɗaukan gargaɗi, to wa zai maka wa'azi? Yaya za a yi ka samu seti? To su ne waɗannan idan abin ya zo ya kure musu, azaba ta same su, wala in asaba haula al mushrikina shay'un qalilun min azabi rabbika, shine nafha shay'un qalil, ko kace nafha ta'ifatun min azabi rabbik, wani dan ɓangare na azabar Ubangijinka, sai ka ji suna cewa ya Muhammad, ala sabili wato tafajju wa tahassur wa izhar al khudu', suna nuna ainihin wato gajiyawarsu, suna nuna kankan da kansu. Ya wailana, ya kaitanmu. Ya wailana a larabci ana nufin ya halakana. Duk inda ka ji an faɗa ya wailana alƙur'ani, ana nufin ya halakana, ya halakar mu. Waili waili, in balarabe ya ce waili, halakata, halakata, halakata kenan. Inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance azzalimai. Da kansu suke jibga kansu sunan zalunci. Shi yasa wannan azabar ya sauka gare su saboda sun zama azzalimai a nan duniya, sun karyata manzo, sun ƙi su bi, sun yi izgilanci. Wannan wato nau'i ne da aka wato gaya mana na nau'i na azaba da za a yi wa kafirai, kuma irin nau'in abin da za su rinka faɗa ranar tashin alkiyama. To Allah ya muke roƙo ya raba mu da ainihin wato a faɗa cikin halin azaba. Aya tana nuna mana ashe kafirai suna da rauni. Nan da nan idan an fara yi musu azaba, ko duk wanda Allah ya jefa cikin azaba, nan da nan zai nuna gajiyawarsa, ta'assur, ya nuna tasirantuwarsa, ba a iya jure azabar Allah bi aqalli shay'in min al'azab. Kar ku manta jiya mun karanta suna cewa wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Wai me ina wannan alƙawarin kiyama in gaskiya ne kai annabi kake faɗa, a kawo kiyama. To ga ta kiyamar ta zo. Wala in masatum nafhatun min azabi rabbika, wallahi za su rinka cewa ya wailana inna kunna zalimin. Kaɗan ne fa, ba wai da yawa ba cikin azaba. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani akan adalcinsa ga bayansa ranar tashi alƙiyama. Allah ya nuna mana zai mana adalci, kuma daman Allah ba azzalimin bawa ba ne ba. Sai ya ce mai
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Haka. Allah ya ce wa nada'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyamah. Zamu kafa ko za mu ajiye ko za mu dora ko za mu jera. Wa nada'u al-mawazina al-qist, za mu sanya ainihin wato mizanai, sikelai na adalci.
Sikelin auna bawa ko sikelin auna ladan bawa ko kuma laifin bawa, Allah ya ambace shi cewa na adalci ne, babu zalunci. Yawmin qiyama, saboda ranar tashi alƙiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a taɓa zaluntar rai da kowane abu ba. Wa nahdur, za mu halatto muku da almawazinul adila, mizanai, sikelai na adalci, li muhasabatin nasi ala a'malihim yawm alqiyama, don a yi wa mutane hisabi akan ayyukansu ranar tashin alkiyama. Sannan kuma za a ba wa kowanne ɗan adam abin da ya cancanta na aikinsa, za a ba shi littafinsa na azaba ko kuma na lada ba tare da zalunci ba. Wani a bashi ta dama, Allah ka samu a cikinsu, wani a bashi ta hagun, Allah ka kiyaye mu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umu qra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Allah ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wannan wanda aka ba su littafin ta hannun dama kenan, za su yi ta cewa kun ga littafin mu, kamar result ɗinka ne ka je kai browsing ka fidda result ɗinka mai kyau na jami'a ko na secondary ko na abu, kowa sai ka nuna masa. Amma duk wanda ya je ya samu result mara kyau ɓoyewa yake. Wane ya ka duba? A je ka duba naka, je ka duba naka, shi zai gaba saboda bai samu abin kirki ba, bai zai taɓa yadda ya yi sha'awan ya nuna wani ba. To haka kiyama idan mutum ya samu abin alheri malam cewa ke ha'u muqra'u kitabiya, ga littafi na a duba a gani. A wata ayar Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda ya karɓi littafinsa da dama za a yi masa hisabi mai sauƙi. Ya Allah ka sa mu cikin wanda za a musu hisabi mai sauƙi. Ya Allah ka sa mu cikin wanda za mu karɓi littafinmu na aiki da hannun dama. Malam kana ana maka kirari, ana girmama ka, mala'iku za su miƙa maka littafinka a ce gashi nan na dama. Malam kana karɓa automatically dan aljanna ne. Wasu kuma ta hagun za a ba su. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali, wanda aka bashi ta hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, zai ce ya halaka na da ba a bani littafin nan ba. Walam adri ma hisabiya, ni kam ban ma san me hisabi na ba. Ya laita haka kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Dukiyar da na tara bata wadatar da ni da komai ba. Mulki da sarauta da isa da nake da shi bai mun komai ba. Kaji kuɗinka bai zai maka komai ba, mulkinka da sarautarka, azabar da kai ta yi wa mutane a nan duniya bai zai maka komai ba. Allah zai ce khudhu faghullu thumma aljahima sallu, ku riƙe shi, ku daure shi, ku kunkume shi, ku saka masa sarƙa, thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku, ku jefa shi cikin wutar jahannama tare da daura shi a cikin sarƙa. Kurin dai ya karɓi littafinsa ta hannun hagu. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, a wata ayar wanda ya karɓa ta baya, kaga mutum an ba shi littafinsa malam ta baya, fa sawfa yad'u thubura, to wannan zai kaji yana kiran halaka, ya halaka. Mala kiyama kaji mutum yana ya halaka, ya halaka, ya halaka. Fa sawfa yad'u thubura, Allah ce wa yasla sa'ira, kuma sai ya shiga wutar sa'ira. To haka awon yake malam. Akwai yan hannun dama, akwai yan hannun hagu. Ka tsaya ka yi aiki na ƙwarai tun yau, baka makara ba. Ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki ɗan uwa. Ka ci halal, kar ka ci haram. Ka guji zina, ka yi aure na sunna. Ka daina zalunci, ka rinƙa yi mutane adalci. Idan mai mulki ne kai, ka yi ta ƙoƙarin yaya za ka sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora maka na wannan mulki, kar ka cuci mutane. Amma wallahi ina tabbatar muku za a zo da sikeli kuma kowa zai gansu. Malamai sun yi saɓani suka ce wai sikelin nan na kiyama idan an kawo shi kam, wai mutum ake ɗorawa ne ko kuma aikinsa? Wasu suka ce kai ɗin ɗungurungun za a ɗauka a ɗora ka, saboda hadisin da ya zo ya ce za ka ga mutum an kawo shi kaya guda.
Ɗora shi a sikelin lahira, kaya mai nauyi ƙato zabgege, ana ɗora shi. Annabi ce la ya'dilu inda Allah janaha ba'uda, wallahi ba zai kai wato a wajen Allah a sikelin an ɗora shi, wallahi malam bai kai nauyin fuffuken sauro ba, shan fera zai zama empty. Wani kuma za a kawo shi siriri busasshe ba komai a jikinsa, amma idan an ɗora shi malam sai ga ya danne sikelin ya yi nauyi, saboda a duniya ya aikatu, ya yi sallah, ya yi ibada, ya yi sadaka, ya yi karatun alkur'ani, ya tsare addininsa, ya tsare mutuncinsa. Kullum abin da ake ce mana yan uwana, mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Wallahi duk yanda za ka yi wannan duniyar more mata shine in Allah baka duniyar, in Allah baka mulki, in Allah baka arziki, ko kai kan ne ma kake yi, ka yi ƙoƙari hakkin Allah kar ka sauke, kar ka bari ya kubuce ma, ka sauke shi, ka sauke hakkin Allah, kar ka mutu da bashi a kanka. Imam al-Qurtubi, wato a Imam Ibn Kasir Allah masa rahama, ya ce da Allah ya ce wa nada'u al-mawazin, za mu sanya sikelai, mizanai, to guda ɗaya ne ko kuma dai da yawa ne? Ya ce al'aksar ala annahu mizanun wahid, da yawa mafi rinjayen malaman tafsiri sun tafi akan cewa sikelin nan da za a ɗora na kiyama ƙwaya ɗaya ne. Wa inna ma jumi'a bi atibari ta'addudi al-a'mali al-mawzunati fi, an ce mawazin ne saboda lura da wato ɗaiɗaikun ayyukan da za a ɗoɗɗora masa shi wannan sikelin. Imam al-Qurtubi Allah masa rahama ya ce al-mawazin a cikin tafsirinsa kenan jam'u mizan, wa nada'u al-mawazin jam'i ne na mizan. To ya ce wannan ayar wasu malamai sun ce innahu yadullu bi zahirihi ala anna li kulli mukallafin mizanan tuzanu bihi amaluhu. Kenan kowane mutum baligi yana da nasa sikelin ranar tashin kiyama da za a auna masa aikinsa. Shi Imamul Qurtubi fasara da yayi wa nada'ul mawazin ana nufin duk yawan mutane gaba ɗaya, duk wani mukallaf, to Allah zai zo mai da sikelinsa da za a ɗora shi. Yanzu kana sikelin ka aji wanda da wannan sikelin za a ɗora maka aikinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah. Allah, Allah, Allah kai mana afuwa. Yace fatudau tudau alhasanatu fi kiffa was-sayyi'atu fi kiffa. Sai a ɗauko yadda sikelin yake na lahira, yana da harasa ne guda biyu sikelin lahira, wannan kiffa, wannan kiffa. To akwai wanda ake ɗora mummunan aiki a nan, akwai kuma wanda ake ɗora aiki na ƙwarai a nan. To wannan kenan in mun tafi a ra'ayin malaman da suke cewa wato ayyukan naka ake aunawa, ba kai ɗin ɗungurungun ake aunawa ba. Kenan za a zo da ladanka sai a ɗora shi a sikelin lada, ko sai a ɗora shi a ɓangare ɗaya fi kiffa, sai a zo da zunubinka gaba ɗaya. Komai mutum zai zo da shi malam, za a gan shi zahiri a gabanka za a ɗora. Idan sikelin zunubi yayi yawa, take mala'iku za su ce ga hanyar wutar jahannama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malam, akwai babban aiki a gabanmu. Idan sikelin aikin alheri yayi yawa, yayi rinjaye, take za a ce ga hanya aljanna, sai a raka ka ana ma kirari har gidan aljanna. Wannan fa ina gaya ma, da ni da Alaramma da kai da ke da su da waye, kowa sai an masa wannan ranar tashin kiyama. Shine kiyamar da ake faɗa. Za mu yi wata tsayuwa da za mu tsaya a gaban Allah muna jiran lissafi. Ba kuna zuwa airport za ku yi tafiya ba, ba kowanne ku sai an auna kayansa kafin ya wuce ba. A duniya ma kun yadda ba ku isa ku hau jirgi ba sai an auna ku. To haka lahira ma haka za ku shiga layi wallahi. Lahira ma haka za a yi. Shi yasa muke cewa mu yi aiki mai kyau. Ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita salatin annabi, ka yawaita sallar dare, ka yawaita yin sadaka, ka yawaita istighfari. In ke mace ce, ki yi zaman aure na mutunci, ki zama mai kame kanki. In ba mai aure ba ne, ki kare darajarki, ki daina yawon banza, ki daina bayyana tsiraici, ki daina shedanci, ki daina rashin mutunci, ki daina kaza, ki daina tara wa kanki bala'i. Dan za a je iya ki mutu ba tare da ma kin yi auren ba, kin tara wa kanki musiba kuma ki tashi ki mutu. To wannan kenan. Yace za a zo a dora duka wannan fi kiffa. Wasu kuma suka ce ana iya samun wato mizani guda ɗaya kamar yadda na mana bayani, yadda Imam Ibn Kasir ya faɗa, li yawmil qiyama. Wannan litawqit ne, Ai lidilalati alal waqti, dan a nuna mana cewa kiyama ta zo. La ilaha illallah. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce rai dai ba za a zalunce ta da komai ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha. Koda abin da mutum ya zo da shi misalin ƙwayar komayya ne, ataina biha, to sai mun zo da wannan. Wannan taswir ne li dikkatil hisab, wato irin yadda Ubangiji yake bin dalla dalla, filla filla wajen hisabi. Inda ƙwayar komayya kai na mummunan aiki ko alheri, to sai an zo maka da shi. Kuma ba za a bar komai ba. Mutum da kansa zai ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wannan wani irin littafi ne? Baya barin babban abu, baya barin ƙaramin abu, komai sai ya kawo. Wannan mutum zai faɗa akan littafin za aka bashi ranar tashin kiyama. La yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha. Wannan littafin sai ya kididdige. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira. Mutane za su samu abin da suka aikata hadira, gashi nan a gabansu. Ya Allah, aikin da ka aikata za ka gan shi. Ka shiga ɗaki ka yi sata, za ka gan shi. Ka saka biro ka yi zalunci, za ka gan shi. Ka haɗa baki ka cuci wani, za ka gan shi. Kun yi zalunci, za ka gan shi. Ka cuci matarka, za ka gan shi. Ka cuci abokinka, za ka gan shi. Ka yi rashin gaskiya, za ka gan shi. Babu wani abun da ba za ka gani ba. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangijinka bai zai zalunci kowa ba, babu zalunci. Kalmar khardal ana cewa a larabci habbun, wato hab ne fi ghayati sigari wa diqqa. Abin da yafi komai karanci shine khardalin. To komun ƙarancin abu, misqal, in an ce misqal ana nufin kamar nauyi. In nauyin ya kai kamar ƙwayan komayya ne, wallahi sai an zo da shi. Ina irin ƙura ɗin, in ƙura ta taho haka kana ganin ƙura, ka sa hannu ka damƙe, za ka ganin fa ƙurar a idan ka za gani, amma ka damƙe ka buɗe za ganta. To ko irin wannan ne, wallahi sai an kawo maka a kiyama. Allah ce wa kafa bina hasibin. Mun isa mu zama masu lissafi. Wannan bayani ne li ihatati Allah tabaraka ta'ala bi ilmi kulli shay. Ana nuna mana Allah ya gama ilimin komai. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buya ga Allah a sama yake ko a ƙasa. Shine fassara wa kafa bina hasibin. Ya ishe mu hasibina, mu ne masu bin masu lissafi, masu ƙididdiga, ba ma barin komai. Komai sai Allah ya kawo, ba abin da Ubangiji yake bari. Allah ya yi bayani a cikin Alkur'ani dangane da wannan aya, wato abin da ya shafi harkar mizani, harkar sikeli ɗin nan. Na farko dai ana nuna mana adalcin Allah. Allah adili ne. Walillahi masalul a'la. Duk lokacin da aka ce za a auna maka kaya, a saka maka sikeli, ai maka adalci. Kenan duk wanda ya shiga wuta a gabansa zai ga results din shi, zai ga sakamakonsa. Duk wanda ya shiga aljanna a gabansa zai ga results ɗinsa, shi ma shiga aljanna. Allah ka nuna mana alkhairi. In aikin alkhairi kai zaka gani, in shar shi ma kai zaka gani, kuma komin killa, komin dikka, komin karancinsa zaka gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wata ayar, mizanin nan, sikelin nan yana auna duk rashin nauyin abu ban an dora sai ya bayyana. Yanzu misali mu a nan sikelin mu na duniya, in wani abu da bai da nauyi ne, in bai kai wani abu an ka dora shi bai zai bayyana ba. Yanzu misali in ka ɗauko wataƙila tsinke a sikelin duniya, in ka ɗora shi akan sikeli zai bayyana? To sikelin lahira komun rashin nauyin abu an ɗora sai ya sai wato sai ya faɗi, sai ya yi bayanin iya nauyin abu. Haka kuma duk nauyinsa babu abin da zai fi ƙarfin sikelin Allah ranar tashin kiyama. Kuma Allah ya nuna mana cewa fa gaskiya ne sikeli, awo fa gaskiya ne. Za a auna ayyukanmu, wannan gaskiya ne. Wal waznu yawma idhin al haqq, haka Qur'ani ya ce. Wal waznu, auna laifi, auna lada, sikelai da za a kawo yawma idin, a wannan rana ta kiyama, haqqun. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu, Allah ya ce, fa ulaika alladhina khasiru Anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. A wata ayar Allah ce fa idza nufikha fi suri, in an busa ƙaho jama'a, fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Ana busa ƙaho na hisabi, babu sani ba sabo, ba maganar dangantaka, ba magana ina babana, ba magana ina matata, ba magana ina abokina, ba magana ina makocina. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wujuhun yawma idhin musfira ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة, ya ce tarhaquha qatara, ya ce ulaika humul kafaratul fajara. Babu sani babu sabo. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Faman thaqulat mawazinuhu, wanda sikelin sa yayi nauyi, masha Allah yayi nauyi, suka ce kenan sikelin lahira nauyi yake yi na alheri, to fa ulaika humul muflihuna, yana cikin masu rabauta. Amma wa man khaffat mawazinuhu, wanda sikelin sa ya zama shamfera ba nauyi, aka dora ba nauyi, kenan aikin banza, aikin banza baya zuwa da nauyi, baya zuwa da wani sikelin kirki. Yanzu misali idan ka je da kayan da kake so ya nauyi a nan duniya, ba kana so ya ba da sikeli mai yawa ba? Mumtaz. To in na banza ne kayan bai kai ya kawo ba, zai ba da sikeli mai yawa ba. To a kiyama duk wanda ya je da zunubi, ya je da aikin banza, to sikelin sama yake yi. Ma'ana sikelin baya nuna nauyi, shine alamar mutum ya yi asara. Shi yasa ce fa man saqulat mawazinuhu. A can kuma ya ce fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat, ka gani, khaffat rashin nauyi, wanda sikelin sa bai yi nauyi ba. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya, wuta ita ce uwarsa. Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Anan ya ce wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina, wato fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce mana awo da gaskiya ne, babu shakka akai, ko mutum ya so ko bai so ba. Amma abun mamaki, akwai wanda ba su yadda ma da kiyama ba. Wani bai yadda akwai kiyama. Wani yana gaya wani, da Allah malam, wannan maganar kiyaman da kuke faɗa, are you not deceiving people? Are you not deceiving people? Me wannan magana? Anya ba yaudara mutane kuke ba? Wannan wani malami ne wani yake gaya masa, almajirinsa dan boko, yake cewa it seems that you are deceiving us. Kamar kuna deceiving ɗinmu ne, kuna ta mana wayo ne, kuna mana dabara, kuna cewa mu yi kaza, mu yi kaza, amma there's nothing like wani hereafter, babu. Haka ya gaya masa, ba su yadda ba. So bayanin kiyama is just like deceiving people. Wal iyadu billah da wannan halaka. Allah ya faɗa baya yin zalunci a kiyama, kowa zai zo, kuma wallahi malam sai kaga aikinka. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci ko da mithqala dharra nan da muku bayani. Kuma Allah da adalci irin nasa malam, idan mutum ya zo da komun ƙarancin aiki, in ka zo da shi a kiyama, yudha'ifa, Allah zai ce mala'iku ku ninninka masa, ku ninninka. Shi sa ake so kuma ku ninka ibada a nan duniya. Kar ka gaji da sallah, kar ka gaji da karatun Qur'ani, kar ka gaji da salatin annabi, kar ka gaji da aikin alkhairi. Annabi Luqman, ko kuma mu ce bawan Allah Luqman, yayi wa ɗansa wa'azi, ya ce ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Yana nuna masa komun ƙarancin abu ya kai ɗana, wallahi Allah sai ya zo da shi ran tashin kiyama. Duk ƙarancin tsiya da za ka yi, duk tsiya da za ki yi, duk abin da za ka ɓoye ka aikata wani abu a ɓoye, wallahi sai Allah ya zo da shi. Shi yasa ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.